اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Karatu mana littafin Al-Lu'lu' wal Marjan da Sheikh Abdul Baqi. Za mu tashi babi na 65. Babu bayani annal Islam bada ghariban. Babin da yake karantar da mu cewa musulunci ya faro ne yana bako, wa sayudu ghariban, kuma zai koma, zai zo ya zama ya yadu, yayi fantsama, ya zama abu ne popular, amma zai zo kuma daga baya baya yake yin baya baya ya koma kaman bako. Wani abin na addini zaka yi sai a ce kai wannan abin fa. Yanzu misali lokacin da aka fara jalsatul istiraha sai zama wani abu bako ai. Ka gani? Da wani abu ne da sananne ne fa, daga baya musuncin ya baya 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 kuma sai ya koma bako. Kai da qabdu ma a sallah haka ai sai da zama bakon abu ai. Eh, alqabdu sai da zama wani abu bako. Da an saba sallah haka hannu ƙasa, al-irsal da yake wannan shine fiqhun malikiya. Lokacin da aka samu hadisi aka fara yin alqabdu, ilimi ya yado, to sai zama ana ganin abin kaman wani arna har cewa ake idan kana sallah ka kama ƙirji, kana sallah irin ta Yahudawa. Sallah irin ta Yahudawa.
Ka san laulawa ma, laulawa.
Na?
Ina tambaya ka laulawa ma kun suna.
Laulauma?
Laulawa ma
Me laulauma?
Shine haka.
Oh na'am, yan kabadu.
Shi kenan.
Eh.
Eh, haka ake cewa haka.
Aka muku wani cewa karku yaka? Duka astaghfirullah.
To, mana kaji laulawa ma.
Wa annahu ya'zaru bainal masjidain. Manzo Allah yake cewa kuma ya'zaru zai dinga kai kawo bainal masjidain, tsakanin masallatai guda biyu. Wannan hadisin yana cikin Sahih Bukhari da wannan sigar kai tsaye a wajaje guda biyu. Ya zo hadisi na 796, kuma shine hadisi na 525 da wannan sigar kai tsayenta a haka. Yana cikin Sahih Muslim hadisin 144. A Ibn Majah ya rawaito shi a Kitabul Fitan, babu ma yakunu min al-fitan, hadisi na 490. Yana cikin Sahih Ibn Hibban a Kitabuz Zuhud, Kitabur Rahan, afwan, Kitabur Rahan, babul bayani salati was siyamu was sadaqati tukaffiru athamul fitani amman wasafna na'atahu fiha, hadisi na 5966. Al-Bazzar ya rawaito shi a shi Musnad Al-Bazzar, hadisi na 2847. Imam Al-Ghazali ya kawo shi a Manaqib na Huzaifatul Yamani a cikin Hilyatul Awliya. Yana cikin Musannaf na Ibn Abi Shayba, hadisi na 38284. Hadisi Huzaifa. Malaki ce hadisin Huzaifa qala kunna julusan inda Umar. Huzaifa yake cewa wata rana muna zaune a wajen Umar bin Khattab. Faqala, sai Sayyidina Umar yake cewa ayyukum yahfazu qawla rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fil fitnati. Cikin ku waye zai iya kiyaye, waye ya iya kiyaye faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam game da fitina? Waye ya kiyaye faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam game da fitina? Ar-Raghib al-Asfahani a cikin Mufradatul Qur'an yake cewa ita kalmar fitina da ta zo nan tana da mayu daban-daban da in ka ɗauke ta a yadda ka za ka iya hango ta kai da fari zai yi maka kuskure. Asalin abin da yake cewa fitna, Umar yake tambayan sahabbai me za waye ya kiyaye abin da manzo Allah ya ji manzo Allah ya faɗa game da fitina? Yace asalin abin da yake cewa alfitna shine idkhalul zahab nara li yazhar judatuhu min ridaihi. Asalin abin da yake cewa alfitnatu, fitina a larabci, fitina a larabci shine ka samu gwal ka sa shi a cikin wuta. Idan ya gasu ya ji wuta sosai, zaka samu asalin pure content na gwal ɗin zai koma gefe dan zai narke. Datti da yake cikinsa da duk wasu elements da ba gold content ba ne zai koma gefe. Wannan shine asalin ma'anan fitina a tsuran larabci. Eh fa, a sa gwal a wuta a narka shi a cire pure gold daga kuma abubuwan da suke jikinsa ba na kyau, shine ma'anan kalmar fitina a larabci. To amma yau da gobe ustu'mila fi idkhalil insani nara, yau da gobe Sai Balarabe yake amfani da ita wajen idan aka saka mutum a wuta, sai a ce wani ya shiga fitina. Abin da ake sa gwal a wuta a ƙona shi, kai ma ya wutan aka sa ka yi. Sai aka fara amfani da ita akan mutum saboda an sa shi a wuta. Aga akwai kamanceceniya ai. Kamar yadda Allah ya faɗa misali a cikin suratul Zariyat aya 13 zuwa 14, yawmahum 'alan nari, ka gani? Ranar kiyama, yawmahum 'alan nari yuftanuna. A ranar kiyama Allah yake cewa 'alan nari, bisa wuta, yuftanuna, zamu shigar da su, zamu sa su a cikin wuta, inji Allah. Dhuqu fitnatakum, kun ji? Allah ya ce ku ɗanɗani shigar ku wutan nan. Wannan shigan ku wutan ku ɗanɗane sa. Hadal ladhi tukazzibun, Allah ya ce irin wannan na kuntum tastakbirun, tastajilun ne ko? Allah ya ce ku ɗanɗani wannan shiga wutar wanda kuka kasance kuna gaggauto ta, ku ɗanɗane ta yau. Kaga anan da Allah yake cewa alan nari yuftan ay yu'azzabun, da kuma dhuqu fitnatakum ay dhuqu azabakum, ku ɗanɗani shigar ku wuta, inji Allah. To wannan shine asalin kalmar ma'anan fitina a Larabci. Sannan tana da wata ma'ana daban da ta kama da wannan a tsuran ma'anarta, shi duk wani abin da zai janyo maka azaba, duk abin da idan kayi zai jawo maka azaba na shiga wuta, to shi ma fitina ne. An gane? Abin da in kai zai jawo maka azaba shiga wuta, shi ma wannan fitina ne gare ka da ka yi shi. Ibn Abi Shayba ya rawaito hadisi a cikin Al-Musannaf daga Ibn Sirin, hadisi na 377,800. Annahu dhukira indahu Uthman ibn Affan. Ibn Sirin yana zaune wata ran, sai ya zama a wajen shi aka ambato sunan Sayyidina Usman ibn Affan. Faqala rajulun, sai wani mutumi a wajen sai ya ce Ibn Sirin, mai littafin tafsir Ahlam, tabi'i ne, yace innahum yasu'unahu. Yace Sayyidina Usman, ka sa abin mamaki ne? Usmanu sahabin Annabi ne, amma mutane ba su da aiki sai cutar da shi, suna ta cutar da shi. Qala waihahum, Ibn Sirin sai ya ce kai tansu, yasubbuna rajulan dakhala ala Najashi fi nafarin min ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ibn Sirin ya ce yanzu akwai mutanen da za su dinga sukar mutum, yasubbunahu, suna sukar sahabin man, suna sukan mutumin da ya shiga wajen Najashi, yana cikin tawagar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fakallahum a'tahu alfitna, sai zama dukkan su sun tattara hadarin da suke ciki na fadawa fitina sun jingina masa. Sai na Usman lokacin da aka shiga wajen Najashi, yana daga cikin wanda suka yi magana. Kowa a waje ya ce a'a, ina tsoron sarkin Najashi. Kowa ya ce ina tsoro. To yanzu wa ya kamata yi magana? Kowa sai ce a Sayyidina Usman ne, a Sayyidina Usman ne, a kai kamata ka yi magana. Kowa ya zame ya tura shi. Yanzu kaga anan an jefa Usman zuwa ga abin da zai zamanto masa mai azaba. Inda yanzu Najashi ya ce oh, kai ka fi kowa tsaurin ido ko? Ku kama shi ku je ku kashe shi, ku kama shi ku je ku mai bulala, ku kama shi ku mai kaza. Kaga abin da zai ja ka zuwa ga maka azaba shi ma fitina ne. Shi yasa ga anan Iblis sai yake cewa fa kulluhum a'tahu alfitnata, dukkan su gaba ɗaya wa'annan tawagar da suka je wajen Najashi sun ba wa Sayyidina Usman fitina. Kun ji kalmar ta zo? A'tahu alfitnata, sun ba shi fitina. Saboda me yasa? Sun tura shi zuwa ga abin da zai iya zama azabtarwa gare shi. A qalu wa mal fitnatu allati a'tawha, sai su almajiri Ibn Sirin suka ce wace irin fitina ce suka ba wa Sayyidina Usman, wace irin fitina ce wannan? Qala, yace la yadkhulu alaihi ahadun illa aw ma ilaihi bi ra'sihi. Babu wani mutum da zai shiga wajen Najashi a ka'idarsa, babu, baka isa ba. Inda zaka shiga wajen Najashi face sai ka sunkuyar da kanka haka ƙasa, sannan zaka gaishe shi. Dole ka ne. In dai ka shiga wajen Najashi ba, ina abin da ake na a sunkuya ƙasa, ce kowa sai yayi. Zaka to sai Sayyidina Usman waye zai zama jagoran mu? In ya ƙi ƙin yin sa, sai mu ma mu ƙeme mu kandare saboda ai jagoran mu bai ba. Yanzu kaga wanda ya ƙi na farko, wanda shine jagora, kaga alaihi ma hum milu alaihi ma hum miltum, ai duk laifi yana kansa ai. Da kai za su yi kin yin ka yasa suka ƙi laifi, shine allazi tawalla kibrahu minhum lahu azabun azim. Kai da ka fi kowa kin yi, kai ka nuna musu azaba ka ta fita kowa. Sai aka ce waye zai shiga ya kandare ya ƙi, ya tsaya kyam ya ƙi. Sai Sayyidina Usman aka ce Usman kai zaka yi. Sayyidina Usman ya ce babu matsala. Faqala, Sai na Usman ya shiga yaki. Sai Najashi dai sai na Usman ya zo gaban Najashi ya tsaya. Najashi ce, me ya hana ka kai abin da ka shigo ga mutanen da ke gaban ka suna yi? Gashi su gashi a bayan ka ma rashin yin ka yasa ba su yi ba. Qala Sayyidina Usman sai ya ce, ma kuntu li asjuda li ahadin duna Allah. Ba zai taɓa yiwuwa na wa wani sujjada ba kuma bayan Allah. Kaɗai wanda zan wa sujjada shine Allah. Ba zan taɓa wa wani sujjada ba kuma bayan Allah. Da Sayyidina Usman da yake da kyakkyawan zuciya ya je shi kuma bai da tsoro ya tsaya ya tinkari fitinar gaba gadi, kai tsaye tinkare ta, sai zama Allah madauki sarki kuma sai ya tsiratar da shi. A cikin suratul Tauba aya ta 49, lokacin da za a tafi yaƙi, wani sahabi ya ce, a'a ya manzo Allah, ni fa garin da za a janna akwai mata kyawawa, ni kuma gaskiya mutum ne mai matuƙar sha'awa. Ya manzo Allah, kada ka jefa ni cikin fitina. Sai Allah ya ce, ala fil fitnati saqatu. Allah ya ce yana gudun kada ya fada cikin abin da zai iya yiwuwa ya kai shi zuwa ga azabar Allah ko? Yanzu yana ganin ya je garin da akwai mata kyawawa yana da sha'awa sosai, zai iya neman mata ya fada cikin azabar Allah ko? Allah ya ce a manzo Allah ya ce a'a. Ai ga Allah ya saka da aya, ala zamanka a gari da wannan hujjar ba hujja bace, fil fitnati saqatu. Allah ya ce ai cikin abin da zai kai su ga azaban ma yanzu ma sun fada. Munafici. An gane? Akwai hadisin Ibrahim daga Abdullahi ibn Mas'ud, yana cikin Musannaf na Abdurrazzaq a wannan karan, hadisi na 13313. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa fil bikri yazni bil bikri, saurayi wanda bai taba aure ba yayi zina da budurwa da bata taba aure ba, yujladuna mi'atin wa yanfiyani sana, za a musu bulala ɗari ɗari, sannan kuma sai a kore su su bar gari tsawon shekara guda ba sa gari. Qala Ibrahim yake cewa la yanfiyani ila qaryatin wahida, ce shi kwartan da kwartuwar ba za a kore su a tura su gari ɗaya ba. Sun yi zina a Maiduguri, aka ce dai ku tafi lafiyan bare bare, duk ku ku tafi can. Gaba ta kai su ayi gobar ta ajis ba, kaga sai a ci gaba inda aka tsaya yi. Sai yasa Ibrahim yake cewa la yanfiyani ila qaryatin wahida, ba za a tura su, ba za a kore su zuwa gari ɗaya ba. Yanfi kulla wahidin minhuma ila qaryatin, kowane mutum ɗaya za a tura shi gari daban ne, a tura wani gabas, a tura wani yamma. Ke ita a kore ta gabas, shi a kore shi yamma. Abinda ake a daɗin sai a tura ta hannun wani sarki, a rubuta takarda a tura ambasadan garin. Sai Abi Talib yake cewa hasbuhuma min alfitnati an yanfiya. Kun kula kalmar ta zo? Sayyidina Ali yake cewa ai ya ishe su abinda zai jefa su ga a kai su ga azabtarwa shine aka tura su gari guda. Gari aka tura su gari guda, ai yanzu bulala da aka musu anan azaba ce ba? To idan aka tura su gari guda za su sake yi ma a can, sai a sake musu ne azabar. To Sayyidina Ali sai yake cewa a kora su gari guda, su je za su ci gaba da abin da aka za su ƙara faɗawa cikin abin da zai kai su zuwa ga azaba. Shi muka ce fitina tana da zuwa da ma'anar abin da zai kai ka zuwa ga maka azaba. Wannan hadisin abin da fitina take nufi a nan shine al-iktibar, jarrabawa. Jarrabawa, al-iktibar. Fitina tana zama nan jarrabawa, kuma shine abin da yake cikin wannan hadisin. Wannan shine fassarar da Nawawi yayi a cikin sharhin da yawa Sahih Muslim ƙarƙashin wannan hadisin, juzi na fari. Kuma Allah madaukin sarki galibi kalmar fitina ma a Qur'ani da wannan ma'anar Allah mai sarki fi magana kan cikin Qur'ani, kamar da shi ma wannan hadisi yana nufin jarrabawa. Kamar misali cikin surat Taghabun ayat 15 Allah ya ce ilamu wa ilamu annama amwalukum wa auladukum fitna. Allah ya ce ku sani fa matanku da ƴaƴanku da dukiyarku, Allah ya ce gaba ɗaya su jarrabawa ne. Matanku, ƴaƴanku, dukiyarku, Allah ya ce jarrabawa muka muku gani waye zai kiyaye dokokin Allah cikin matansa, cikin ƴaƴansa, cikin dukiyarsa, waye zai kiyaye dokokin Allah. Haka nan cikin suratul Ankabut ma, alif lam mim aya ta 1 zuwa aya ta 2 ko ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Allah ya ce mutane suna tsammanin za su ce sun imani da Allah, sun miƙa wuya. Allah ya ce kuma sannan sai ba za mu jarrabe su ba. A ba zai yi ba ai, wala qad fatanna alladhina min qablihim. Allah ya ce kafin ku ku zo, Allah ya ce mun jarrabe wanda suka zo kamun ku din ma, da kuma sai mun jarrabe ku. Wanda muka yi suwar sun ji labarin Urwa ai, yadda Allah ya jarrabe shi a kafarsa har aka yanke mai kafa. Haka cikin suratul Taha ma Allah ya ce wa fatannaka futunan. Allah ya ce mun jarrabe ka iya jarrabawa, mun kawo maka jarrabawa iya jarrabawa.
Sannan haka nan cikin suratul Nisa'i ma aya ta 35, wa nabluukum bisharri wal khairi. Allah ya ce za mu dinga jarraba ku a babin alkhairi. Jarrabawa da Allah ya ce a babin alkhairi za mu jarrabe ku, a babin sharri za mu jarrabe ku. Allah zai baka abu kana ganin gashi nan alkhairi, Allah ya ce cikin sa jarrabawa ne. Kana ganin wani abu gashi nan sharri, Allah ya ce cikin sa ma jarrabawa ne. Da haka a kowane ɓangare akwai jarrabawa. Babin alkhairi akwai jarrabawa, babin sharri akwai jarrabawa. Akwai hadisin da yake cikin Nisa'i, hadisi na 2074, hadisin Asma binta Abubakar taqul, take cewa qamar Rasulullahi fa zakara alfitna. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya tashi cikin sahabbai sai ya ambaci fitina allati yaftinu biha almar'u, wanda za a jarrabu mutum fi qabrihi, a cikin kabarinsa. Jarrabawa da za a bawa a cikin kabarinsa, a cikin kabari ma akwai jarrabawa. Falamma zakara dalika dajjal musulmi dajjatan halat baini wa baina an afhamu kalamu rasulullah. Asma take cewa da manzalla ya ambaci fitinar da za ta faru a cikin kabari da irin jarrabawa da za a wa musulmi a cikin kabari, sai zama masallacin gaba ɗaya ya ruɗe, mutane suka ruɗe, aka fara hayaniya a masallacin. Tace sai zama mangan da manzo Allah yake na baya bayan, sai da masallacin da tsit yake, annabi ne kaɗai yake magana. Daga baya da aka fara hayaniya sai zama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bana yana magana amma bana jin me yake faɗa. Qultu li rajulin qaribin minni, Asma binta Abubakar, sai nace, sai na tambayi wani mutum da ke kusa da ni, sai nace masa wai barakallahu laka, Allah ya maka tarin alkhairi, ma za qala rasulullah, wai me annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa fi akhir qawlihi, a maganar ta ƙarshe? Qala, sai yake cewa qad auha ilayya, ya ce ai manzo Allah cewa Allah ya mun wahayi annakum tuftanuna fil quburi, ai za a muku jarrabawa, za a jarrabe ku a cikin kabarurrukan ku, qariban min fitnatid dajjal, masifar jarrabawan tayi kusa da jarrabawa zuwa masihid dajjal. La ilaha illallah. Kaga a cikin kabari ma kina akwai jarrabawa. Shine galibin abin da ma'anar kalmar fitina take zuwa da shi. Akwai hadisin da yake cikin Bukhari ma, hadisi na 1126. Ummu Salama take ce annabi istaiqaza lailatin, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bacci ji Ummu Salama a gida, ko manzo Allah sai na ga ya farka. Da ya farka da wannan daren, faqala, sai ce subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah, ma da unzila lailatu min alfitna, wai wani irin abu aka saukar a wannan daren na fitintuni na jarrabawa? Gashin Allah ya saukar da jarrabawa dewa ma duniya. Ma za unzila min alkhaza'in, wani irin abubuwa kuma Allah ya saukar na taskokin arziki? Wani zai yi kuɗi, wani zai yi arziki, wani zai yi kaza, wani taskokin arziki Allah ya saukar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man yuqiz sawahibul hujurat, annabi ce waye zai je tada mata na ma abocin ɗakuna na, ginan masu ɗaki na, duk waye zai je tada mun su? Ya rubba, manzo Allah sai ce yakan iya yiwuwa kasiyatun fi duniya, mata da take cikin tufafi, take cikin tsari, take cikin kulawa na wani a duniya, ariyatun fil akhirah. Manzo Allah ya ce a ranar lahira za ta tawayi gari tsirara. Jarrabawa ce, Allah yana saukar da jarrabawa a kowane dare. A kalmar fitina tana zuwa da ma'anan alshidatu wal bala, wanda kusan shine ma'anan jarrabawan dama. An gane? A wannan hadisi muna magana akan jarrabawa ne. Fitina tana yi da ma'anan tsanani da ɗan adam zai fada, da kuma bala'i da ɗan adam zai fada, shi ma fitina ne. Kamar misali cikin suratul Baqara aya ta 102, inda Allah yake cewa inna ma nahnu fitnatun fala wattaba'u ba, inna ma nahnu fitnatun fala, ce kai mu fa da kaga mun nan bala'i ne fa, mu fa da ga mun nan jarrabawa ce, mu da ga mun nan fa tsanani ne fa, fala takfur, kada ka bi mu ka ce za ka kafirci wa Allah. Haka na cikin suratul Tauba ma aya ta 49, wa minhum man yaqulu udhalli wala taftini. Daga zaka zo ya ce ah ya rasulullah, ni kamin izini zauna a gida, kada ka jefa ni cikin tsanani, kada ka jefa ni cikin bala'i na mata ya manzala da sha'awa. Allah ya ce a'a, ala fil fitnati saqatu. Kalmar fitina tana zuwa da ma'anar kafirci, da aka bai ta wace a wannan hadisin. Mu gane, kada ka kalmar kafirci na fitina a Qur'ani ka ce yauwa manzo Allah ya magana, waye zai yi wani abu na kafirci? A'a, ba ita wace a wannan hadisin. Misali a cikin suratul Baqara aya ta 191, Allah ya ce wal fitnatu ashaddu, ka gani kenan, wal kufru ashaddu min al qatl. Ai kafircin mutanen garin Makka ya fi tsanani akan kisan da aka yi musu din ai. Da aka kafirci ya fi tsanani akan yaƙi. Hakan nan aya ta 193, wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillah. Allah ya ce ka yaƙi kafirai har sai ya zama babu wata fitina, babu wani kafirci a doron ƙasa, addini gaba ɗaya zama na Allah ne. Sannan Idan mutum aka azabtar da shi, azabtar da kai kamar magana baya ce, azabtar da kai yana zuwa da sunan fitina, a azabtar da kai, azabtarwa ba ta wuta ba, a azabtar da kai haka da duka da wani abu yana zuwa da ma'anar fitina. Kamar da Allah ya faɗa cikin suratu Yunus aya ta 83, fama amana li Musa illa dhurriyatan min qaumihi. Allah ce babu wasu mutanen da suka yi imani da Annabi Musa alaihi salatu wassalam face wata zuriya cikin mutanensa na Banu Isra'ilawa, ala khawfin min fir'auna wa mala'ihim an, saboda jin tsoron fir'auna da mutanensa kada su azabtar da su. Fitina tana zuwa da ma'anar bata, ka ɓace wa gaskiya, ka ɓace wa hanyar ta ƙwarai, ka kauce wa tafarkin kirki. Kamar Allah ya faɗa cikin suratul Safat aya ta 162, ma antum alaihi bifatinin, da kuma cikin suratul Qalam aya ta 6, bi ayyikumul maftun, waye a cikin ku ya zaman to bacacci. Kalmar fitina tana zuwa da ma'anan yaudara. Yaudara kamar da Allah ya faɗa cikin suratul Ma'ida aya ta 49, wahdharhum an yaftinuka an ba'd ma anzalallahu ilayk. Kai hankali ya Muhammad, wahdharhum, kai hankali da wayannan kafiran fa, an yaftinuka, kada su ja hankalinka su yaudare ka, an ba'd ma anzalallahu ilayk, game da abin da Allah ya saukar daga gare ka. Kada su suna cewa to in ka duba ayar kaza, amma to ai abin bautan, to ai Allah ai ba a ganin sa, to ya zaka bauta Allah babba, to ya zaka ce ba za su samu tsani ba, to yanzu kawai zaka je wajen babba ka shiga wajen shi ne ba sai ka kama protocols ba, ya bau zaka bauta Allah ba protocols? Allah ya ce to kai hankali ya Muhammad, ka kula kada su fitine ka game da wani abin da aka saukan maka daga Allah. Kai idan abu ya ɗauki hankalinka, da wani ɗauki hankalinka, ana kiran shi da sunan fitina. Eh fa abu ya ɗauki hankalinka ba. Misali, akwai hadisin da ke cikin Muwatta Malik, hadisin 219. Aisha mata Annabi sallallahu alaihi wasallam take cewa ahada Abu Jaham bini Hudhaifa li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khamisatan shamiyya. Nana Aisha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wani mutumi a mai suna Abu Jaham, ya ba manzo Allah wani tufafi, wata alkyabba yar ƙasar Sham, Syria, laha alamun, a jikinta akwai rodi-rodi, akwai zane-zane haka. Fa shahida fiha salata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya fita sallah da wannan rigar. Falamman sarafa, lokacin da manzo Allah ya gama wannan sallar da wannan rigar da zane-zane, zanen tana ɗaukan hankali, qala, manzo Allah sai ya ce raddi hazi da khamisata ila Abi Jahm. Yace Aisha, wannan rigar a mayar da ita zuwa ga Abi Jahm, fa inni nazartu ila alamiha fi salati, na tsaya ina kallon zane-zanen da ke jikinta, da ke cikinta a cikin sallata, fakada yaftinuni. Kun ji kalmar ta zo? Sai zamanto wannan roɗi-roɗin, wannan zane-zanen ya ɗau hankali na a cikin sallah. Da kalmar fitina na zuwa da ma'anar ɗaukan hankali. Haka na kuna hadisi ma yana Muwatta Malik, hadisin 221. Abdullahi bin Abubakar ya ba da labari cewa anna Abu Talha al-Ansari kana yusalli fi haidhihi. Abu Talha al-Ansari wata rana ya kasance yana sallah a cikin lambunsa, fasara fadara dubusiyun, sai wani tsuntsu ya dan fi normal tsuntsu amma bai karasa kurciya ba, ana cin shi dubusi, yana dan ƙaramin kai, bakin shi bai da tsawo. To wani tsuntsu ne, fatafiqa yataraddadu yaltamis makhrajan, da ya shigo gona Abu Talha sai ya bata, sai ya rasa inda ma zai ya fita, sai yake ta fagamniya yana neman yadda zai ya fita a wannan gonan. Fa ajabahu zalika, kawai sai wannan tsuntsun kalansa da yadda yake neman hanyar fita sai ya burge Abu Talha. Ka san firewa tsuntsu akwai kyau, akwai kyan gani ai, ya tashi a nan ya dawo nan. Faj'ala yatba'u basarahu sa'atan. Abu Talha al-Ansari fa sallah yake yi, sallah bai yake yi, kawai sai ya tsaya yana bin wannan tsuntsun da kallo, yana bin tsuntsun da kallo, gwanin sha'awa gashi ne tashi a wannan bishiyar ko yana neman fita. Sai Abu Talha yake sallah sai yake bin wannan tsuntsun da kallo. Fa thumma raja'a ila salati, can sai ya tuna shi fa sallah yake yi. Abu Talha sai tuna shi fa sallah yake, kawai sai hankalin shi dawo sai kuma cikin sallah. Fa idza la huwa la yadri kam sallah, sai ya manta adadin, wai yanzu ma raka ta nawa yake, ya manta, ya ma manta adadin raka'a nawa ta nawa yake. Fa qala Abu Talha sai yake laqad asabani fi mali hadhal fitnati. Kun ji kalmar ta zo? Yace a wannan dukiyar tawa wallahi fitina ta same ni a wannan dukiyar tawa. Fa ja ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa dhakara lahu alladhi asabahu fi haidihi min alfitnati. Sai ce ya manzo Allah, kaji fa abin da ya faru da ni a gona ta na ɗaukan hankali. Kun kula? Kana fitina nan ɗaukan hankali. Kamar da manzo Allah shi ma riga ta ɗauki Hankalinsa. Shi ma tsuntsu ya ɗauki hankalinsa, da ka ɗaukan hankali. Wa qala ya rasulullahi huwa sadaqatu lillahi. Yace ya manzo Allah, wannan gonar tawa wallahi na ba da sadaka ga Allah da manzo, fadahu haythu shi ta. Yace ya manzo Allah, kai abin da kaga ya dace da ita. An gane? Sannan ita karan kanta wuta jahannama, mu gane, ita karan kanta wuta din, wuta karan kanta ana kiranta da sunan fitina. Wuta, an gane, ba shiga wutan ba, ba azaban ba. Ita jahannama, ita wutar ana kiranta da sunan fitina. Daga cikin sunayen wuta ana kiranta sunan wuta da sunan fitina. Misali, akwai hadisin da yake cikin al-Mustadrak ala Sahihain na Hakim, hadisi na 8554, Huzaifa bin al-Yamani ta qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ana a'lamu bima ma'a ad-dajjali minhu nahran. Annabi ce ni na fi kowa sanin abin da yake tare da dujjal ranar tashi idan kiyama ta kusa. Na fi kowa sanin me yake tare da dujjal. Annabi sai yake cewa lahu nahran, yana da wasu ruwa guda biyu. Nahran zai zo da tafkuna koguna guda biyu. Manzo Allah ce ahaduhuma narun ta'jiju fi aini man ra'ahu. Ɗaya kogin manzo Allah ce za ga wuta ce take ci a ciki bal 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 da ƙarfi a idan wanda ya gautar. Ka kake nan kamar fa'ido ne ai. Kai ne kake ganin ta wuta. Wal akharu ma'un abyad. Annabi yake cewa ɗaya kogin kuma ruwa ne farisal. Ɗaya kogin wuta ce ke ci rangaranga. Ɗaya kogin kuma manzo Allah ya ce ruwa ne fari. Fa in adrakahu minkum ahadun falyaghmis wal yashrib min alladhi yarahu naran. Annabi ce dan ɗayan ku Allah ya kai shi lokacin da dujal ya fito ya zo da wannan tafkuna guda biyun, manzo Allah ya ce to ka je ka yi nutsu ka tsinduma a cikin wadda kake ganin sa wuta ce tana ci din, ka je ka fada ciki. Fa innahu ma'un baridun. Annabi ce wannan wutar ruwa ne mai sanyi cikin ta, ba wuta bace. Wa iyyakum al-akhar. Annabi ce amma ina muku jan kunne, kada ɗayan ku ya kuskure ya fada cikin kogin da yake ganin sa ruwa ne faisal, kar ka fada. Fa innahu fitnatu. Kun ji? Manzala ya ce wannan kogin shi din fa innahu naru kenan, wannan kogin wuta ne. Kaga manzala ya kira wuta da sunan fitina. Wa'lamu, annabi ce ku sani annahu maktubun baina ainihi kafirun. Annabi ce tsakanin fuskokinsa, idanuwansa guda biyu, an rubuta masa kafiri ne. Da wannan zaka gane shi. Allahumma salli, sai mu shiga sharhin hadisin Allah da sai rana ita yau. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.